Tirƙashi, a yanzu haka dai hukumomi a jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar sun kafa wata sabuwar doka wadda ta haramta yin shukar hatsi kamar dawa da kuma gero da makamantansu a gonakin da ke gefen manyan hanyoyi sakamakon barazanar tsaro a yankin, inda 'yan ta'adda ke amfani da dogayen shukoki a matsayin mafaka don kai farmaki ko yin garkuwa da mutane a wannan yankin. Amma dai ku biyo mu domin jin cikakken rahoton da kuma dalilin da ya sa gwamnatin Nijar ta ɗauki wannan mataki, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu. Ku saurari wannan rahoto.
Gwamnati ta ba wa manoma damar shuka gajerun amfanin gona kamar wake, gujiya da sauran kayan lambu. Magajin garin gundumar Maine ya ce wannan tsari ya zama dole saboda.
To, abin da ya sa wannan kuma harkan tsaro ne. Yau mun gwamnati yana nan don tsaron mutane, lahiyar mutane, da mutane su yi lahiya su dawo lahiya.
Ko da yake wannan doka ta takaita zaɓin amfanin gonar da manoma za su iya shukawa, Malam Mamman manomi ne a wannan yanki.
Eto, shi wannan ba a cewa komi, sai dai mu gode ma Allah, saboda hukumomi akwai abin da suka gani su hana shuke-shuke kusa da kwalta, kuma aka ce daga mita 200 biyu kenan kowane gefe kenan. Mu za mu ce alhamdulillah, matakan tsaro ne suka ɗauka kenan. Mu talakawa abin da za mu ce, Allah ya taya su yin wannan ayyukan da suka sa gaba.
Ko yaya jama'a suka karɓi wannan mataki? Muhammad Shattima wani mazaunin yankin da abin ya shafa ne.
Kasan zamanin yanzu ne. Abin gwamnati in yayi doka ne yayi. Sai kuma talaka ya yi doka.
Matakin da yana a matsayin haɗin gwiwa tsakanin masarautu, jami'an tsaro da manoma domin dawo da zaman lafiya mai ɗaurewa a kan iyakokin jihar Diffa. Shamsiyya Haruna,